Sharrin shaiɗani kar ya saka na aruɗani. Na kasance mai rauni, Rabbi tabaraka yafe ni. Sannan ka wadata ni da ƙaunar annabi wayo ni. Rayuwa ta in ba shi samsam ba ta da amfani. Dan ina ƙaunar annabi da sansama mata raine ni. Oh. Fasiwul lisani masoyina annabi kyakkyawa, ina son ganin ka dan kai ne kake ɗeban kewa. Ko ina in na je ƙaunar ka zanyo nunawa, ka dube ni kai ma annabi ba dan halina ba. Na kasance a cikin wani yanayi mai ɗimauta ni, hankalina ya ƙi ya kwanta domin babu sukuni. Iyayen annabi an ka taɓa kai zancen yayi muni, ana wani mummunan furci a kai mara amfani. Allah duk wanda ya soke su kana shi sukuni. Iyayen annabi na daban ne mafi darajar girma. Su ne suka haifi fiyayyen annabawa manzona, kuma darajarsa ake ci duniya da kiyama maulana. In dai baka so alinsa ba ba kai ba kuma aljanna. Wuta ta tabbata a gare ka don kaki iyayen manzona. Rayuwa ta fansa ce a gare ka mai kore da fari, sannan soyayyar da nake ma ina yin alfari. Duk abin da na samu sanadin ka ne mai kyawun tsari. Ni ina son ka, ina son ka ya mai annuri. Allah ina roƙon ka zuljalali ka cikan buri. Kar da numfashi na ya fita suna je ziyarar manzo na. Fasiwul lisani masoyina annabi kyakkyawa. Fasiwul lisani masoyina annabi dube ni. Fasiwul lisani masoyina annabi karɓe ni. Fasiwul lisani masoyina kasance mai rauni. Fasiwul lisani kare ni sharrin magauta na. Mulki su ta annabi ce kowa da san kai sannu gwani, inda